Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya. Wani
Ina Umar Hashim?
Nana, yau ke ce a gurina babu sallama?
Ta yaya zan iya yin sallama bayan zuciyata tana neman tarwatsewa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Me ya faru?
Ina Umar Hashim kawai yake, ina son yi magana da shi.
Umar baya nan. Ko kuma na ce miki baya gari. Amma dan Allah faɗa mun mai ya faru na ganki haka. Amma kafin nan ina so ki min sallama ko ma yi magana cikin aminci.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam. Ina jin ki Nana, me ya faru?
A'a. Ki daina shiga hurumin Ubangiji kai tsaye. Kin san abin da zai faru yanzu? Ko an jima? Ko gobe? Hanyar aure na da ke a share take. Babu wata matsala ko wata gargada da za ta lalata ta. Amma kuma ke ke tsoro?
Na san kana da masoya ne masu yawa. Akwai na fili kuma akwai na ɓoye.
Duk yawan masoyana, ke ce sarauniyarsu. Idan duk matan garin nan za su ce suna sona, ni Umar Hashim ke kaɗai nake so. Idanuwana da zuciyata ke kaɗai suke kallo. Dan ban ga mace ba sai ke. Kin mamaye ko ina, babu gurbin saka wata a ciki. Aurena da ke dahir ne. Da izinin Allah, kamar yadda na gaya miki, na faɗa ma iyayena kuma za su zo gurin iyayenki. Kuma in Allah yadda ba na so auren nan ya wuce wata 2.
Me kake nufi da ni ne? Saboda ni ban dace da shi ba ne ba? Ko kuma ni ba dan Allah nake ƙaunarsa ba? Ko kuma ni dan bani da asali ne? Ko addini ne ni bani da shi? Duk wani abu da Karima take da shi take tunanin za ta kwantar mai da hankali da shi, ni ma ina da shi. Ko kuma akwai abin da na kasa ne?
Soyayyar Karima ce a zuciyar shi.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kware wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata 1 da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali, da kuma daukewar sha'awa, da ciwon jijiyoyi, da yawan kasala. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai sa kankancewar gaba, mai sa fitar farin ruwa a gaba, matsalar sanyi na mara na mata. Muna ba da maganin hepatitis A da B da kuma C, da ciwon koda, hawan jini, diabetes type 1, type 2. Duk muna ba da maganin su kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Muna da babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State. Sannan muna da reshi a jihar Kano. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Nijar a garin Yamai. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Nijar a garin Difa. Muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko Amina ke ce?
Wai kuwa ni ce.
Me ya kawo ki gidana kuma ina matata?
Kamfanin Mai Albasa Entertainment Services sun saba kawo muku ƙayatattun shirye-shirye musamman shekarar 2024 da muke ciki.
Menene matsalar bacin kuma mun riga mun kashe maciji?
Na tauna tsakuwa ne don in firgita aya.
Daga yanzu zuwa kowane lokaci rayuwata tarwatsatsiya Menene dalilinki na bibiyar rayuwata?
Hakan ma daidai ne.
Ragonta na dar Amina uwar tugu.
Ai duk wanda kika ga na tunkare shi da sharri na.
Ina so in ɗauki fansan abin da ya ma 'yan uwata ne.
Tabbas akwai dalili.
Lallai ita nake so a gaggauta zabarota.
Impossible! Bana miki fata mai kyau a rayuwarki.
Ba ni da kowa, ban san kowa ba a garin nan. ‘Yan uwana, iyayena, jama'ata, Kowa ya guje ni, kowa ya ce ba shi ba ni.
Duk wani baƙon baƙi ko wasali da za ku gani lokacin.
An gama mai gida, ni ai ka san dutse ne, ni ba ni fargaba ko ta ruwa.
Shin za ka iya tuna me ya faru ranar 10 ga watan 2, 2024?
In na fahimce ki, wannan business ɗin yanzu zai fara.
Ƙwarai kuwa.
Na faɗa kwalba.
Ni kaina abubuwan nan ina damuna.
Kin cancanci a kira ki da uwar tugu.
Tashin hankali da kuma turka-turka da kuma yanayin da ake jefa al'umma a ciki, irin rashin sani da kuma lissafin irin mai buga wanda yake buga lalansa, tabbas ɗaukar masani sai mai ilimi.
An ka sha ƙamshi.
Ko a tatsuniya ban taɓa ganin tatsuniya irin wannan ba.
Ban gane ba.
Matar da ka aura daban, matar da gani a gidanka daban.
Kamar yaya?
Wannan ba ita bace matar da na aura.
Ba mu aurar da ita ba tukunna. Ballantana ka ce da mata.
To ai ita ce matar tawa.
Billahi lazi idan ma baka da hankali yanzu za mu koya maka hankali, dan za mu saka yaran cikin gidan nan su yi maka ɗan banzan dukan tsiya tunda mu kai mahaukaci ne. Ka taɓa ganin an yi aure ba yadda wali?
Ina buƙatar in san ta yaya aka yi ta zama matarka mu iyayenta ba tare da mun san kun yi wannan abu.
Zama daram a cikin gidan mijina. Kamar fa muna tafka ta gaba ne.
Ta baya tana warware.
Wannan shirin da kuke tunani kuma kuke shirin kallo, tabbas idan ya zo muku masu kallo kadai suke iya bambance tsakanin zare da abawa. Makarkashiya.
Dan Allah Minal, ki gaya mu, kin san inda matata take?
Ta mugun banza mugun wofi, wallahi ba za mu taɓa yafe maka ba.
Tarkashi.
Labari da kuma tsarawa Sadam Jajira, wanda ya ɗauki nauyin shirin Sa'id Mai Albasa, shiryawa Mubarak DR, mataimakin mai ba da umarni Fish Dorayi.
Dama akwai ranar da za ta zo kai min irin abin da ne maka a baya?
Rashin yin wannan kukan na ba. Domin kuwa ina da dama da iko in yi shi a lokacin da na so a kuma inda na ga dama.
In dai har damuwar za ta sanya ka kuka, to menene alfanun yin tarayyar mu ne da kai?
Shin ta ina za a faro kuma ta ina za a ƙare? Makarƙashiya.
Daji ya yi albarka ya kuma kan kama shiri ya kyau. Don an yi farautar zomaye za su kai 10.
Saka su a kasuwa gaba ɗaya. Kowanne zomo a yi farashi kimanin dare yarbi.
Daga yau mun daina bacci sai mun kawo ƙarshen wannan ta'addanci.
Iri.
Wanda ya ba da umarni Awwal Gano. Makarƙashiya. Sai ku yi subscribing ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel mai suna Karamci Hausa TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.
Na barki lafiya.
Makarƙashiya.
Hi guys, maza da mata. Bari na nuna muku gidana. Kun gani? Wannan shine falo na, shine duniyata. Kun ga ango na, abin alfahari na.
Ina so igiyar aurenki ya zame min makaman da zan iya kare ki.
Sai na yi duk yadda zan yi na ga na aure shi, tunda ba dan ita kaɗai aka yi shi ba.
Ina so dai dama in sanar da ku ne cewa gaskiya ina son Zainab. In an bani dama ina so zan aure ta.
Ka rasa wacce za ka aura duk matan duniyan nan sai ‘yar uwata kuma ƙanwata.
Wai ke ce mace ta farko da aka fara yi wa kishiya ko kuma ke ce mace ta ƙarshe da za a yi wa kishiya?
Haba dan Allah, a ina ma ake irin wannan?
Ba ke ce kika ikirari da bakin ki ba ke ce ba ke da ɗanki ya aure ta ba?
Kamfanin Wonderful Movie Tone Nigeria Limited bayan samun nasara da suka yi da kamuku shirinsu mai suna Mijin Hajiya, a wannan karin sun dawo da wani sabon salo, shirin da suke lakabi da Auren So.
Me yake faruwa ne?
Duk da na san cewa tarayya ta da kai za ta ban matsala, amma na kasa juya maka baya.
Ko da yana ne da muke uwa ɗaya uba ɗaya da shi ya ce yana son ki, zan iya gasa da shi.
Lalle shi ma mijin nan mai mana tantirin ɗin iska ne. Kun ba rashin mutunci ba, ina kai ina kanwar matarka.
What? Gagarumin matsala na zo in sanar da ki.
Na shiga uku.
Ni ma ina son ɗauki fansa a kanta.
Auren So. Mashirin shirin Umar Wonderful, wanda ya ba da umarni baban nan One Boy.
Kawai ba na son ganin ka a cikin ɗakin nan. Domin ba zan iya zama da fasiki ba.
Wallahi in kika ci gaba da faɗa min waɗannan kalaman, na rantsi da Allah zan miki abin da ranki baya so.
Har akwai abin da za ka yi da ya wuce cin amana na da ƙanwata?
Ke yanzu yan akuyancin naki har ya kai ki dinga haikewa mijinta?
Duk zagaye-zagayen da kike da leƙe-leƙen shagunan nan na samarin unguwan nan, har kuma abin ya kai ga gidan mijin 'yar uwarki.
Wallahi Umma, babu wani abu tsakanina da shi, Allah.
Auren So. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Wonderful Official TV. A nan ne kadai wannan shirin zai riƙa zo muku duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.